Najeriya lafiya, ya zauna da Bauchi lafiya. Allah Ubangiji ya ɗora mu akan daidai, ya raba mu da yin ba daidai ba. Yau maudu'in mu da ikon Allah shine menene shirinki na zaɓe? Menene shirinki na zaɓe? Sai na ji wani iri ina dariya da malam yayi wani tambaya. Tambaya ya ce yanzu shekara nawa Najeriya da samun yanci? Sai dukan ku ba mu sani ba. Abun mamaki, ban fa sani ba fa. Shekara nawa da samun yanci muna yan Najeriya ba mu sani ba. Muna wulli wulli, wallahi abun kunya ne. Wayannan irin abubuwan su ne suke kawo mana tashin hankali a rayuwa. Wallahi su ne. Mun gane wayannan abubuwan da ake kira current affairs nan da muke gani, current affairs ɗin nan baki sani ba. Ƴaƴanmu all along babu wanda ya ce kar mu yi ilimin addini. Za mu ɗauki yaranmu mu kai su ilimin addini, su je da safe, su je da rana, su je da daddare, suna zuwa. Amma abin da ya shafi ƙasarmu Najeriya ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Abin da zai bamu mamaki shine wani lokacin gwamnan garin Bauchi, gwamnan garin Bauchi, wallahi wasu yaran mu ba sani ba. Balle a ce waye sanata ta kudu, sanata ta arewa, sanata waye, ba sani ba. Dan majalisa ba mu sani ba. Wannan shine abin da yake kawo mana tashin hankali ko da yaushe, ba mu sani ba. Now, menene shirin ki na zaɓe? Wannan shine abin tambaya. Idan ba mu sani ba, za mu sani yau. A rayuwa mu ɗinnan musulmai ne wanda Allah subhanahu wataala ya dora mu akan daidai. Muna ganewa ciro mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaɓe mata ne da yara suke zaɓe, matasa ko su suke zaɓe. Haka ne, mata ne da matasa su suke zaɓe. Zaɓen nan wani irin shiri kike masa? Wa kike so ki zaɓa? Me dalilin da yasa kike so ki zaɓa wanda kike so ki zaɓa? Shine abin tambaya. Wa kike so ki zaɓa? Me dalilin ki? Me dalilin ki na zaɓen sa? Dalilin ki taliya ne? Dalilin ki masara ne? Dalilin ki ɗan uwan mamana ne ko ɗan uwan babana? Dalilin ki maƙocinku ne? Shine kawai dalilin ki da yake yasa zaki zaɓe shi? Wannan shine. Ko kuma ya zo da wannan alƙawarin da malam ya faɗa. Kulli yaumin idan aka tashi alƙawarin sai a buɗe baki, alƙawarin shine za a kawo muku wutar lantarki, a'a za a muku famfon fura, za a muku na nono, za a muku wannan alƙawarin har yanzu muke nan? Wannan alƙawarin da muke ciki har gobe, ƴaƴanmu suna zaune a ƙasa a primary school, government primary school, makarantar gwamnati, ƴaƴanmu suna zaune a ƙasa. Wannan shine alƙawarin da muke so har yanzu? Ba wannan ba. Mu zo mu waye gari ƴaƴanmu ba su da lafiya, ba su da lafiya, ba ki da lafiya, da wanda kika zaɓa kina ganin kina da hakki a Najeriya da za a yi miki hanya ki samu kuɗin da za ki je asibiti ki jinya, babu. Asibitocin babu magani, asibitocin babu kayan aiki, wanda idan kika zo yanzu ba ki da lafiya, idan aka dinga jera ki a asibiti, a shiga nan a fita, a shiga nan a fita da ke, a je ƙarshe ba a kai ko ina ba, kin kwanta kin mutu. Asibitin da za a kai ki kina naƙuda shine za a kai ki a je a ce babu komai idan ba a kawo kaza ba, wanda gwamnati ya kamata su taimaka wa al'umma da shi, da suka yi wasa suka yi kamfen ɗin da shi, shikenan. Bauchi, mutum ya zo ka ce kai ɗan Bauchi ne, ka ce ɗan Bauchi ne kai, akwai iyaye, akwai kakanni, akwai yayu, akwai ƴan uwa a gari, wanda ko ba komai za ka dawo ƙauyenka, shine asalinka, shine garinka, shine mutuncinka, shine kimarka, shine darajarka. Za a dawo da kai gari, ko ba komai za ka zo a ce ga wane ɗan layin wane, baban shi ne wane kaza. Sai zaɓe ta zo an gama zama a Abuja, an sha Coca Cola, an sha AC, sai a dawo kuma a tara mu mu 'yan ƙauye, sai a ce irin wannan zaɓen za mu yi, irin wannan zaɓen za mu yi. Idan an zo insecurity idan ya zo a Najeriya, lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, ko ina idan aka zo, bayan an zo sai kawai mu ji an kidnapping wannan, an kidnapping wannan. Idan an zo sai a ce bayan da za a yi su, idan nasu aka kama su, suna da yanda za su yi su fitar da su. Haka ne? Wallahi billahi idan Najeriya yau ta yi kururuwa tana so a tsaye da su, na rantse muku da Allah za a tsaye da su. Mun yadda? Bari yi misali da Bauchi. Kwanan nan aka yi wata doka a Bauchi. Kasuwan da muka sani a na shanu na kasuwan ina ne malam? Kasuwan Mararraba. Haka ne? Kowa ya san dabbobin da yake kasuwan Mararraba. Idan aka ce miki yau a kiftawa da bismillah kasuwan Mararraba za a ɗauke kasuwan Mararraba, a ce rana ɗaya ba za a ga dabbobi a kasuwan Mararraba, wace ce za ta yadda? Kun ga ƙarfin iko? Kun ga Kun ga karfin mulki? Kun gani? Amma yau babu kasuwar Mararraba. Acaɓa aka ce ba za a acaɓa ba ƙarfe 8. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ko ya tabbata? Ashe yaranmu da suke shaye-shaye, yaranmu masu yawon banza, wanda ba su da aiki suke garma waɗannan, ashe idan aka buɗe baki yau aka samu shugaba na gari, idan ya tsaya a kan gari sa ko ya tsaya a kan Najeriya, ashe tabbas za a samu nagari. Haka ne? Za a samu nagari. Ni ina gani kama ya kamata by now idan mu mata ya buɗu, matasa idan su ya buɗu, mu gane cewa lokaci ya zo da idan ba za mu gane da idan mu ba, mu je mu ko wallahi hidiman mu ba taliya bace, hidiman mu ba 20, ₦20 bane, hidiman mu ba a zo a mana gyara bane, a gani a ƙasa. Wanda yake so ya yi mana aiki na gari a gani, me ya kamata ya yi? Ya riƙa zuwa. In kana son ka yi siyasa, ba sai lokacin zaɓe ya zo ba. Me ya kamata ka yi? Za ka riƙa bibiyan gari ne, kana zuwa kana ganin me ake ciki. A wayannan yaran su ga su nan suna da ilimi, amma wallahi ba su da kuɗin da za su je makaranta. A ɗebe su, ya sa wani scholarship da zai riƙa bayarwa on his own, a kai yara makaranta. Wannan zai iya karanta medicine, wannan zai iya karanta law, wannan zai iya karanta kaza. A ɗebi yara a kai su makaranta on his own, ba sai zaɓe ya zo ba. Haka ne ko ba haka bane? Mun zo da mun san makarantun gwamnati ana haɗa yaran talakawa da yaran masu kuɗi, haka ake tare. Yau an zo an raba makarantar gwamnati ya zama makarantar ta da shara ta da ƙura. Makarantar masu kuɗi, kana da shi ka ɗebe yaranka ka kai daga Najeriya zuwa Turai, su dawo da yaransu, an ce babu aiki, su samu aiki su zauna. Muna zaune. Haka ne ko ba haka bane? Haka ne ko ba haka bane? Ƴaƴanmu idan an zo Najeriya, in an zo za a yi zaɓe, abinda muka fi ƙwarewa kuma abinda zai ba ku tsoro ya ba ku mamaki, wallahi billahi yawanci a arewa muke da wannan matsalar. Muna ganewa? Yawanci a arewa muke da wannan matsalar. Mun gane wannan? Mu tura mota kullum a bar mu da ƙura. Kullum sai mu tura mota a bar mu da ƙura. Ba mu gaji da tura mota a bar mu da ƙura ba? Ashe har yanzu a Bauchi, ba na manta wata shekara an taɓa yin wani irin siyasa a tsare, a raka, a mene ko an yi ko ba a yi ba, ba a yi ba. Ashe mutane suna da yanci da gaske. Ashe mutane suna da yanci da gaske. Ina voters card ɗinki? Ina voters card ɗinki? Ina tambaya, dukan ku nan kuna da voters card? Kuna da shi? Voters card kuna da shi? Ki je ki kwanta ki yi tunani, wane ne kike so, menene makoman zaɓen ki? Ki kwanta. Farko shawarar da zan fara bamu shine wannan, ku bi ni a hankali.